To, kamar yadda malamai suke cewa cikin hudubobinsu cewa kamata ya mu yi wa kanmu hisabi, mu kalli kanmu da abin da muke aikatawa, mu ga ainihin shin ya dace da abin da ya kamata musulmi na ƙwarai na gari ya aikata, kuma halin da muke ciki yanzu menene zai iya hidda mu daga cikin shi. To, babban abin da zai iya hidda mu daga cikin shi, mu fara tsarkake kanmu, mu yi gwargwadon ƙarfinmu abin da za mu iya yi, wanda kuma aka ce mu bari, mu bari gaba ɗaya. Wannan yana cikin hanya wadda Allah zai fi saurin amsar saƙonmu, roƙonmu. Kuma kowa ya san abin da jihar mu take ciki da shiyar arewa maso yamma da Najeriya ma baki ɗaya akan matsala da ake fama da shi ta 'yan ta'adda da rashin tsaro da masu son turzuƙa ƙasar, su ma lalata ƙasar, su lalata mu, su lalata addinin mu. To, wannan duk abubuwa ne wanda ya kamata mu yi la'akari da su, mu komawa Allah, mu roƙe shi, kuma roƙo na gaskiya ba wai na ganin ido ba. To, in muka yi haka, to shine mun yi amfani da wannan rana kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu yi.
Ga babban zaɓe na gabatowa, wani irin janyo hankali za ka yi ga matasa?
Sai Malam ya riga ya magana, ya ce na farko dai zaɓen mutum nagari, nagarin nan kuma Allah shi ya san shi. Amma kai in ka je da kyakkyawan niyya da abin da ya bayyana a idonka da kunnuwanka, da su za ka yi aiki, saura ka bawa Allah. Kuma babban abin da ya kamata matasa su yi la'akari da shi, ba abin da za ka samu yanzu ke da muhimmanci ba, abin da zai zo gaba shi ke da muhimmanci.
In a nutshell, sir, what is your sentence?